Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 15. Gyaɗa masa kai tai tana jin wani abu na mata yawo a zuciya mara daɗi. Shi kuma ya sumbaci goshinta. Da alamar sumbata goshi yana cikin abin da ya fi ƙaunayi a jikin mace. Sannan ya tashi tsaye ya nufi ƙofar fita yana takunsa cikin ƙasaita kamar yadda ya saba. Ita kuma ta bi shi da kallo har ya fice, sannan ta tashi ta koma gurin windo ta ci gaba da hangensa. Har ya kunna mota tashi aka buɗe masa gate ya fice daga gidan. Sallah ce kawai ta zame mata dole, ita ma a gaggauce ta yi ta kamar wadda ake jira. Ta ɗauki ɗan guntun gyalenta ta yafa, sannan ta ɗauki mukullin mota ta sauko ƙasa. Tana ta sauri kamar wadda za ta tashi sama, tun kan ta shiga mota ta faɗa mai gadi cewar ya buɗe mata gate. Tana shiga ta fusgi motar kamar ba daga gidan za ta fita ba. Arkila ta nufa, don so take ta je ta labarta Momi abin da yake shirin faruwa da ɗanta. Don ta san cewa Momi bata san Aliyu yana ganin ya zalunci wata yarinya ba. Ta isa cikin sa'a domin ta je lokacin da dukkanin ƙannan Aliyu mata suke falon. Momi kuma tana ɗakin ta zaune bayan ta idar da sallar magariba. Su kansu sun yi mamakin ganin ta a gidan domin ba ƙaramin abu ne yake kawo ta gidan ba. Sai idan za su koma Abuja, idan ta zo ban kwana, ko kuma idan an yi wani biki ko gaisuwar rasuwa ko dai wani abin daban. Cikin mutunci suka gaisa da ita, don haka suke ɗaukar ta kamar ba matar yayansu ba. Don ko irin wasan nan na matar yaya da ƙanne ba ta yi da su, wai kar su raina ta. A cewar ta familin miji ba son matar ɗan uwansu suke ba. Momi na nan? Eh, tana ɗakinta, Rahila ta amsa mata. Ɗakin ta nufa tana gyara ɗan gyalenta wai ita a lalle za ta haɗu da sirika. Ta yi iyakar ƙoƙarin ta ganin ta tara hawaye a idanta yadda Momi za ta fahimci akwai damuwa a tare da ita. Duk da yake fuskar ta ce kaɗai ta nuna tana cikin tashin hankalin. Da sallama ta shiga ta mai da ƙofar ta rufe. Momi ta amsa mata tana aje wayar da ke hannunta tare da kallonta. Kusa da Momi ta zube zaune ta fashe da kuka wanda hakan ya sa hankalin Momi ya tashi sosai. Momi, kin san Aliyu yana son wata yarinya 'yar talakawa wacce ta zo aiki gidanmu? Jin hakan ya sa hankalin Momi ya ɗan kwanta, dama can farko ta ɗauka ko wani abun ne na daban. Yana son wata kuma? Shi ya ce miki yana son wata? Ya ce ba son ta yake ba, wai tausayin ta yake. Wai sanadin mu aka zalunce ta. Ni fa ina tunanin ƙarya take saboda ta san Aliyu baya son ya zalunci kowa, shi yasa ta ce haka. Dan Dr. Asim ya ce ya bata kuɗinta, amma Aliyu duk ya biya damu, har sa waye a nemo masa ita. Momi, a ce ya rasa wacce zai damu da ita sai 'yar talakawa? Ni shi yafi komai ma ɓata min rai. Ta faɗa cikin kuka. Momi kuma kawai ta tsaya tana ta kallanta. Tunda take da ita bata taɓa tunanin yau bari ta taso ta zo ta gaishe da surukarta ba. Amma ta ɗauko ƙafafuwa ta zo ta kawo mata ƙarar ɗanta. To shi ɗan wajen Fulanin ce muke ba zai ƙara aure ba? Ba shi ne damuwa ta ba Momi. ‘Yar talakawa fa, ƙasƙantacciya a cikin mutane. ‘Yar talakawa ai ta miki amfani Rahama. Ko ba ƙodar mahaifiyarta ce a jikinki ba. Ko da siyarwa ta ballantana kuma zaluntar ta aka yi aka cire. Talaka ba mutum ba ne da kike kiranta ƙasƙantacciya? Wannan wace irin magana ce? Buɗe baki Rahama tai tana kallon Momi jin kamar magana bata dame ta ba. A tunaninta Momi irin mominta ce wadda ba ta son talaka. Tana tunanin jin hakan zai sa ta hana Aliyu ya kula Ata. Amma ga mamakinta sai ta ji wani abin daban da bata yi zato daga gurin momin ba. Momi, wallahi idan Aliyu ya ce zai so wata zan iya mutuwa. To ko ki shirya mutuwa tun yanzu, domin Aliyu ba zai zauna da keke kaɗai ba. Ko dan shi ma ya samu ganin nasa ‘ya'yan. Ko ba ita ba dole Aliyu zai ƙara aure, don Allah ya bashi haihuwa. Shekara 8 da aure amma har yanzu babu haihuwa? Ko ba don haihuwa ba ma ai namiji ba zai miki alƙawarin cewa ba zai ƙara aure ba ki yadda. Rahama ta kalli Momi hawaye na sauko mata zuciyarta cike da zafin maganarta. Momi, haihuwa fa ta Allah ce, idan lokaci yayi ai zan haihu. Dan ban samu ciki yanzu ba ba shi yake nufin cewa ba zan haihu ba. Komai fa na Allah ne. Shi talaucin ba na Allah ba ne ko? Yarinyar da kika raina wata rana za ta iya yin arziki kamar ke ko ma tafi ki. Kuma bari na faɗa miki, idan ma ɗan wajen Fulani na yawan faɗa miki cewar ba zai ƙara aure ba to ki daina yadda. Dan namiji haka yake, an jima zai iya ganin wacce ta yi masa ya canza ra'ayi. Rahama ta kalli Momi tana ganin kamar ta wulaƙanta ta dan ta ce Ata za ta fita. Ta ya ma za a yi ta kai kimar ta balle har ta fita? Momi, ko dan dai biki san yarinyar ba ne. Wata ƙazama ce fa mara daraja, ta ya za ki haɗa ni da ita? Ni fa matar ɗanki ce. Dan na haɗa ki da ita saɓo nai? Yanzu yanzu na fa kika gama cewar haihuwa ta Allah ce. To shi talaucin da arzikin ba na Allah ba ne? Bari na faɗa miki, idan ma biki sani ba ki sani. Arziki da talauci duk na Allah ne. Wani lokacin ma sai kiga talakan ya fi ka daraja a gurin Allah. Tunda ba kwalliya kika yi wa Allah ya sa aka haifo ki a gidan masu kuɗi ba.
Haka ita ma ba laifi ta yi wa Allah ya sa aka haifo ta a haka ba. A zato na kin ɗauke ni ne kamar yaki, shi yasa har na kawo miki kuka na don ki share min hawaye na. Ta faɗa tana sauko da wasu hawayen, sannan ta miƙe sai ta ɗauki ɗan gyalenta ta fito daga ɗakin. Momi kuma ta bi ta da kallo. A haka ta fito da hawaye suna sauko mata, amma bata damu da ta share ba. Duk maganganun da Momi ta yi mata ta fi jin zafin na haihuwa. Ta ya ma za a yi Momi ta yi mata magana kamar bata san Allah ne yake komai ba? Ta sani ita kanta bata da matsala, Aliyu ma ba shi da matsala. Don haka za ta iya haihuwa a duk lokacin da Allah ya kawo. Amma bayan Mama Fulani, a yau ma Momi ta mata gorin haihuwa. A maimakon ta koma gida sai ta wuce family house ɗinsu gurin mominta da dadinta, waɗanda take ganin kamar sun fi kowa ƙaunarta a duniya. Domin tana da tabbacin da su ta kai wa kukanta tun farko da ba su mata bakar magana kamar yadda Momi ta yi mata ba. Dab da ƙofar shiga falon ta faka motar ta, sannan ta fito tana ta hawaye har ta shiga falon. Mutane ta samu da dama a falon suna ta faman canza decoration ɗin falon. Ko ba a faɗa mata ba ta san mai gidan su daɗin su ne zai zo, wato Alhaji Bashiru Muhammadu Sarkin Agadas. Domin ta san a duk lokacin da zai zo sai daɗi ya sa an gyara gidan kuma an gyara masa masaukinsa. Dama tun gobarar da ta faru bai zo ba, kuma bai aiko kowa ya yi wa daɗi jaji ba. Kasancewar daɗi ya yi asarar dukiya mai yawa a shopping mall ɗin da ya ƙone. Dan shopping mall ɗin ya fi kawo masa kuɗi saboda shi ne wanda zallar kuɗin daɗi yake ciki, babu na mai gidansa a ciki. Momi na zaune a falo tana kallon yadda ake saka labulayen Rahama ta shigo. Da ganin fuskarta da yanayinta ka san babu lafiya. Hakan ya sa hankalin Momi ya mugun tashi har ta kasa haƙura sai da ta ƙaraso kusa da ita ta tarbe ta. Ke lafiya? Momi, Aliyu wata yake so. Wata yake so? Wata wa? Waye ya faɗa miki? A nan ta narke a ƙasa ta fashe da kuka, wanda hakan ya sa hankalin Momi ya ƙara tashi. Du ta rikice ita ma ta fashe da kuka. Rahama, ki faɗa min menene? Da kyar ta yi shiru ta iya zana Momi abin da ya faru. Sai Momi ta riƙe hannunta suka nufi ɓangaren dadinta. Momi ce ta yi masa bayanin komai, a take shi ma ransa ya ɓaci, musamman ma da ya ga 'yan lelan tasa tana kuka. A take ko ya ɗaga waya ya kira Aliyu ya ce ya zo yana son ganin shi. Ba a yi minti 30 ba sai ga Aliyu zaune a falon daɗin. Dan shi mutum ne mai girmama surukansa da iyayensa da matarsa. Duk wani abu da ya shafe su baya wasa da shi. Dadi ne ya fara kora masa bayani kamun Momi ta ɗora da nata cikin faɗa. Bai kyauta a ce ka fara son wata ba Aliyu. Ka san halin da Rahama take ciki. Idan ka ce za ka mata kishiya da wanne za ta ji? Tunda suke magana yake ta kallonsa har suka yi suka gama. Sannan ya kalli Rahama ya ce, lokacin da na aure ki na faɗa miki cewar ke kaɗai zan zauna da ke? Na miki wannan alƙawarin cewa da ke kaɗai zan zauna? Rahama dai bata ce komai ba sai kuka take. Sannan ya kalli daɗi da Momi ya ce, ciyar da ƴarku, shayar da ita, nema mata lafiya abu ne da ya rataya a kaina. Kuma shi ya kamata ku tuhume ni idan har ban mata ba. Ba wai zancen ƙarin aure ko ƙinsa ba. Wannan abu ne tsakanina ni da ita, matsala ce wadda za mu iya gyara ta a tsakaninmu. Ku hukunta ni idan na tsallake ɗaya daga cikin abin da musulunci ya ce na mata na take ban mata ba, amma ba wannan ba. To yanzu rashin kunya zaka mana kenan? Momi ta faɗa tana watsa masa wani kallo kamar ba sirikinta ba. Ba zancen rashin kunya ba ne Momi. Rahama ta yi ba daidai ba, kamata ya ku nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. Ba wai ku kira ni ku tsare ni kamar haka ba. Dadi kan mamaki ne da takaici suka hana shi cewa komai, sai wani kallo yake watsawa Aliyu ta cikin gilashin idonsa. Ya manta da cewar Aliyu mai arziki ne, dan mai arziki, dangin masu arziki. Da dai a ce talaka ne yake auren yarsu da sai su juya shi yadda suka ga dama. Amma ba mai arziki da baya jiran komai daga hannunsu kamar Aliyu ba. Jin babu wanda ya sake cewa komai ya sa Aliyu kallon daɗi ya ce, akwai wata matsalar ne bayan wannan? Lallai Aliyu, wuyanka ya yi kauri. Wato ita ɗin wannan ba matsala ba ce ko? Dadi ya faɗa, Aliyu dai bai ce komai ba sai kallon Rahama yake da idon da ke nuna ransa ya ɓaci sosai. Dadi, ka bar shi, zan yi magana da shi. Rahama ta faɗa tana ɗagowa daga jikin Momi da ke ƙoƙarin riƙe ta. Babu inda za ki bi shi. Salon ya je ya ta cusa miki baƙin ciki a zuciya ya kashe mana ke da ranki. A'a Momi, zan yi magana da shi. Dama ban yi magana da shi ba ne na faɗa muku. Idan abin ya gagara zan. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Tana tsoron kan ran iyayenta ya ɓaci su hana ta komawa gidan sahibinta, ko kuma wata matsalar wacce tafi wannan ta shigo. Sai da safen ku. Aliyu ya faɗa yana miƙewa tsaye ya fice daga falon. Da sauri Rahama ta bi bayansa wanda hakan ya sa ran Momi ɓaci sosai. So ta yi ta riƙe ta a gidan har sai Aliyu ya gane kuransa. A tare suka iso gurin motarsa. Rahama na ta kallon fuskarsa ko zai kalle ta, amma bai kalle ta ba har ya buɗe motarsa ya shiga. Ya danna hon aka buɗe masa gate ɗin ya fice ya barta a gurin a tsaye. Da sauri ita ma ta shiga motarta ta bi shi. Ko da ta isa gida ta samu har ya shiga ɗakinsa yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Jikinta a sanyaya ta shigo ɗakin tana ta kallonsa amma ko inda take bai kalla ba. Har ya cire kayansa ya ɗaura tawul ya shiga ya wanka ya fito tana nan a gurin a zaune. So take ta masa magana kuma bata san me za ta ce masa ba. Har dai ta gaji da zaman ta tashi ta koma ɗakinta. Ta shiga ban ɗaki ta yi alaula ta gabatar da sallar isha.
Bayan ta ida ta hau saman gado ta zauna. Ta san ba zai shigo ɗakinta ba tunda yana fushi da ita, kuma idan ta je can ma ba kula ta zai ba. A saman gadon ta yi ta juyi, bacci ya ƙi ɗaukar ta. Ta sauka daga kan gadon ta nufi ɗakin nasa tana ta hawaye, ta tura ƙofar ta shiga, sai ta hango shi a saman gado a kwance. Bayan ta kwanta ta kai hannu ta taɓa shi. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Shiru ya bai ce mata komai ba. Ta sake faɗa, nan ma bai ce mata komai ba. Sai ta matsa ta kwanta a bayansa tana ta kuka. Sai a lokacin ya tashi zaune, ita ma ta tashi tana kallonsa. Matsalar da ke tsakaninmu wacce za mu iya sasanta ta shine za ki ɗauka ki kai gidanku? Idan ma zan ƙara auren, kina tunanin hakan zai sa na fasa? Duk abubuwan da nake miki Rahama saboda ina son ki ne, kuma ina taka tsantsan da lafiyarki. Ba wai don ki juya ni kamar ɗanki ba. Ka yi haƙuri. Ta faɗa da muryar kuka tana kama hannayensa. Sannan ne ya jimƙe hannayen nasa a cikin nata alamar ya haƙura, ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe, don ba zan sake ɗauka ba. Ba zan sake ba. Ta faɗa tana kallonsa. Sai ya ja ta jikinsa ya rungume ta suka kwanta tare. Bayan kamar awa ɗaya ta ɗan ɗago da kanta ta kalle shi ta ce, Aliyu, kana son haihuwa ko? Kana son yara ko? Eh. Amma baka taɓa nuna mun ba. Saboda kar ki damu ne, kuma ga larurar da kike fama da ita. Shi yasa ban damu da sai kin samu ciki ba. Hannu ta kai ta shafa fuskarsa. Zan samu ciki, zan saka farin ciki insha Allah. Zan haihu, duk inda haihuwa take zan samu ta. Zan kashe ko nawa ne na haihu Aliyu, don kai kawai. Murmushi ya sakar mata sannan ya sumbace ta. Allah ya ba mu mai albarka. Amin, ta faɗa tana ƙara ƙanƙame shi. Amma don Allah ina son mu koma Abuja, ni hankalina zai fi kwanciya idan muna can. Yaushe kike so mu koma? Jibi. To ki fara shiri tun daga yanzu. Na gode, I love you. I love you too. Ta limshe idanuwanta tana sauraron saƙonnin da yake aika mata masu zafi. Ata. A lokacin da na shiga ban ɗakin sai da na yi fitsari sannan na wanke ban ɗakin. Na fito na gyara ɗakin na fesa turare kamar yadda aka faɗa min. Haka na bi duk ɗakunan na gyara kowanne sannan na sako ƙasa da kayan mofin ɗina na nufi inda na ɗauke su na ajiye. Ke ki je ki cire hijabin nan kan na sake ganin ki da shi idan ba fita za a yi ba. Sai ki dinga sa mana hijabi a cikin gida kina watsa mana ƙura? Mama Fulani ta faɗa tana kallo na cike da kyama daga can kan dining table ɗin da take zaune ita da yaranta suna karyawa. Ba musu na nufi garejin na je na cire hijab ɗin sannan na saka ɗan kwali na, wanda hakan ya bayyana gashin kaina da na yi masa soro ɗaya ya sako har gurin mazaunaina. Da na tashi ban dawo ɓangaren Mama Fulani ba sai na wuce ɓangaren Ammi. Da alama ita ce da girki tsakanin jiya da yau, domin ban same ta a falon ba sai Antizi. Ta ce min Ammi na ɓangaren Abba, amma ga abinci na can ta aje min. Farfesun kaza ne a wani ƙaramin plate, sai waina ƙwai da dankalin turawa a plate ɗaya, da kuma ƙaton biredi da ti a wani babban kofi, da an haɗe su a tire guda ɗaya. Ɗaukar tire ɗin na yi zan fita, sai Anti Batula da ke murza wani farin abu a fuskarta mai kamar sabulu ta ce min, ina za ki je? Waje zan je na zauna na ci. Zauna a nan ki ci. Ami ba za ta yi faɗa ba idan na ci a nan? Sai dukansu suka min dariya. Mama Fulani ta yi miki faɗa da kika zauna a falonta ko? Anti Zee ta tambaya, ni kuma sai na yi ƙasa da kaina ban ce komai ba. Ami ba ruwanta, idan ma muka saba sai ta fi son ki da mu, ba kamar waccan baƙar matar take ba. Cewar Anti Zee, sai Anti Batula ta kalle ta. Anti Zainab, Ami fa ta ce ki daina cewa haka. Ke na faɗa, tashi ki je ki faɗa Ami na ce Mama Fulani mai baƙin hali, munafuka kawai. Tana faɗan hakan ta tashi ta nufi sama tana jan tsaki. Ni kuma jin hakan yasa na zauna a ƙasa na soma cin abinci na hankali kwance har na ci na ƙoshi. Rabon da na ci abinci da naman kaza tun ina asibiti lokacin da Dr. Asim yake siya mana a restoran. Duk sai na ji babu daɗi. Ina ma a ce Nana na kusa da ni na bata wannan naman ta ci. San ba na son na ci wani abu mai daɗi ba tare da Nana ba. Hakan yasa na yanke shawarar na shanya naman. Idan ya bushe sai na tara wa Nana idan zan je na tafan mata da shi. Anti Batula, zan iya shanyawa idan na ƙoshi? Eh to, sai idan dai gadin zaki kai shi ki shanya, inda kowa ba zai iya gani ba. Tana bani amsa na tashi tare da ragowar naman na koma gareji. Na ɗauko wani ɗan kwali na na nufi gadin ɗin. Na shimfiɗa shi daga inda rana take haskawa na baza naman. Sannan na dawo ɓangaren na gyara ko'ina kamar yadda na gyara ɓangaren Mama Fulani. Bayan na gama gyaran ne Amma ta shigo ɓangaren. Jin ƙamshi na tashi ya sa ta murmushi tana yaba min. Haka nake son yarinya mai kuzari da kazar-kazar. A lalle za mu shirya da ke tunda kina son aiki. Ba kamar yaran gidan nan ba, manya da su amma sai dai su zauna a gyara musu. Ai dama Anti Zainab ta ce nan da kwana 2 sai kin fi son ta da mu. Anti Batula ta faɗa tana dariya. Ni ma na murmushi sai Amma ta nufi sama tana faɗin, eh mana, to me ake da ku? Bata ɗauki lokaci ba ta fito riƙe da wasu kaya kusan kala 5 ta miƙo min. Ungo, idan kin yi wanka sai ki canza, na ga na jikinki duk sun tsufa.
Cikin wata irin murna da jin daɗi na saka hannu biyu na karɓi tufafin ina ta godiya. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Ba komai. Cike da jin daɗi na nufi garejin don aje kayan. Kasa haƙuri ne har sai da na yi wanka na soma gwada su ina ta jujjuyawa. Rabon da wani ya min kyautar kaya har na manta. Kana ganin su ka san masu tsada ne. Na san ba za su wuce na Intisar ba, domin ita ce kamar ni. Ganin yadda kayan suka yi min cif a jikina kamar dama can nawa ne. Sam na manta da zancen gyarawa ya Musin ɓangaren sa, har sai da Mama Fulani ta rufe ni da faɗa. Tana ta zagi na kamar wacce bata san inda na fito ba. Gidan uban wa kika je kika zauna? Ba ce miki ne ki je ki gyara wa Musin ɓangaren sa ba? Shine dan kin maida ni shashasha kika yi tafiyar ki? Zo nan. A tsawace take min magana kafin ta ce na zo din. Ni kuma duk tsoro ya kama ni, jikina ya ta rawa kamar mazari, nan da na hawaye suka fara zubo min. Domin na fahimci kiran da take min duka na za ta yi. A'a, ni na ce ta bari sai gobe. Ya Musin ya faɗa yana kashe min ido ɗaya. Kasancewa duka ‘'yan uwan nasa ba sa nan, daga shi sai ita ne a dainin ɗin. Ko? Sai na gyaɗa masa kai. Eh haka ne, shi ya ce na bari sai gobe. Yaushe ka ce mata? Ɗazu, ɗauki ga abincin ki can. Ya ƙarasa yana nuna min ƙasa kusa da Mama Fulani. Sai na kasa zuwa na ɗauki abincin ina ta jin tsoro. Shi kansa ya lura da hakan. Mama gaskiya tsoronki take ji. Tsoro na? Dodo ce ni? Ta daka min tsawa, sai na amsa mata da sauri ina girgiza kai. A'a, ya Musin ne ya tashi ya nufi inda abincin yake. Ya ɗauko ya miƙo min yana dariya tare da faɗin ai ko ni da kika haifa tsoronki nake ji balle kuma ita. A'a ni ban haife ka ba, ɗana yana can Sokoto Aliyu ɗan albarka. Mama Fulani ta faɗa tana miƙewa tsaye daga dainin ɗin, sai yaya Musin ya saka dariya. Dama ai wannan ana ganin shi an san ɗanki ne, tunda halin ku ɗaya mama. Kanka ake ji. Ta faɗa tana taɓe baki sannan ta nufi kicin. Shi kuma ya miƙo min abincin. Ina karɓa tana fitowa daga kicin ɗin, sai ta ce idan na ci abincin na aje kofin da plate a gurina, da shi za a riƙa zuba min abinci ina ci. To, na amsa mata, sannan na juya na fita. Ti ne a kofin, sai wainar ƙwai da dankalin turawa a plate ɗin da ɗan biredi kaɗan. Ban ci ba, kasancewar na riga na ci a ɓangaren Amina ƙoshi. Sai kawai na aje a garejin na kwanta a saman tabarma ina ta tunanin Nana. Ko a wani hali take yanzu oho? Gashi ni bani da waya balle na kira ta na ji muryarta. Bayan kamar awa ɗaya har bacci ya fara ɗauka ta na ji an taɓa garejin. Ya Musin na gani cikin shiga ta ƙananan kaya ya ɗora rigar likitoci a sama. Kayan sun karɓe shi sosai ga fuskarsa da fara'a yana ta aiko min da murmushi. Ni ma murmushin ne masa kaɗan na tashi zaune. Zo ki buɗe min gate. Ba akwai mai gadi ba? Ke nake so ki buɗe min. Na tashi kamar yadda ya buƙata ina gyara ɗan kwalina na fito daga garejin na nufi gate ɗin. Sai da na wuce gate biyu sannan na iso babban gate ɗin. Na yau mai gadin magana ya nuna min yadda ake buɗewa. Sai da na buɗe masa sannan na hango shi ya taso motar ya nufo inda nake tsaye da gudu kamar mai shirin kaɗe ni. Ni ko na ratse gefe na rufe idona ina jira in ji ya kaɗe ni. Sai kawai na ji ya jefe ni da chocolate. Murmushi ne na duka na ɗauki chocolate ɗin ina kallon sa. Sarkin tsoro. Dama saboda na gwada ki ne kuma na ga gashin nan naki. Yana faɗan hakan ya gaba abinsa, ni da mai gadin kuma muka bi shi da kallon mamaki. Ni dai ina son barkwancinsa da yadda yake son wasa da ni. Mai gadin ya riko ɗaya gate ɗin ni ma na riko ɗayan za mu rufe na ji an ce ke. Jiyowa ne sai na hango wani farin saurayi tsaye a jikin wani ƙaton gate da ke kallon na su Mama Fulani. Yana sanye da yunifom ɗin sojoji. Ba musu na saki gate ɗin na nufi inda yake tsaye cikin mugun tsoro domin Allah ya zuba min tsoron soja fiye da ɗan sanda. Ina wuni? Ina kwana dai? Ya gyara min yana murmushi. A can gidan kike? Eh. Gurin wa kika zo? Aiki nake a gidan. Aiki? Ya maimaita yana kallo na ƙasa da sama. Wa kike wa aiki? Mama Fulani ko Ammi? Dukansu. Na amsa muryata na gargada. Ki daina jin tsoro ba wani abu zan miki ba. Ya sunanki? Aisha. Ashe mama na ce ke. Kina da kyau Aisha. Ke Fulani ce? A'a, buzuwa ce. Shi yasa kike da kyau sosai, ga gashi. An taɓa faɗa miki kina da kyau? Na yi shiru ina ƙasa da kaina sai ya yi dariya. Kar ki ce fa ban saba ganin kyawawa ba ne. Ina ganin su. Aikin gani ma na fi ki kyau ko? Na ɗago na kalle shi sai ya shafa kansa yana dariya. Sunana Kamal Ismail Isa. Nan ne gidanmu, kuma ni soja ne. Idan kika yi wani abu sai na kama ki, don haka ki yi a hankali. Ya faɗa yana fiddo ‘yar ƙaramar bindiga sai ya nuna ni da ita. Aiko ba shiri na ranta a nakare cikin wani irin gudu da ban san ina da shi ba. Na zarce cikin gidan ina waigensa, shi kuma ya biyo ni yana ta dariya. Ha, da akwai ƙura fa. Aliyu, Muhsin, yanzu kuma ga Kamal. To, Ata Allah ya fidda ke.
Assalamu alaikum abokan hira, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na ji ƙorafe-ƙorafe daga wasu abokanan hira waɗanda suke son a ƙara lokaci akan karanta labari. To abin da nake so ku yi la'akari da shi shine ina aiki bayan wannan kawo labari da nake a YouTube. Wani lokacin ba ni da lokacin da zan zauna na yi rikodin mai tsawon lokaci. Wani lokacin za ku ji rikodin ɗin na fara ma aiki ya tashe ni in canza gurin rikodin, muryata ta canza saboda na canza inda nake rikodin ɗin. Wani lokaci kuma ina zuwa wani gurin da ba ni da nutsuwar da zan yi rikodin ɗin yanda ya kamata. Amma a kullum ina so ku dinga min uzuri tunda labarin nan ina ƙoƙarin kawo shi kullum. Magana ƙara lokaci, idan na samu sararin na yi zan yi shi da tsaho. Idan ban samu sararin yi ba, dan Allah ina so a dinga haƙuri da ni tunda har ina ƙoƙarin kawo labarin kullum. Ina fatan abokan hira za su fahimce ni. Na gode da ƙauna, Allah ya bar mana zumunci. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.